Kusada Online TV ga kafar wayar da al'umma.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Abubakar Ibrahim, wanda kuka fi sani da Diamond Magarya. A yau muna tare da babban baƙonmu, ɗan kasuwa, a cikin wannan shiri namu na Kusada Online TV. Zai gabatar muku da sunan shi da kuma takaitaccen tarihin shi a yanzu. Ranka ya daɗe. Masu kallon mu suna sauraron ka.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Umar Musa, kamar yadda na gabatar. Kuma ni haifaffen cikin garin Kano ne. Na yi karatu da farko tun daga mataki na primary har zuwa mataki na me ake cewa ne, digiri na uku. Wasu suna cewa PhD da Hausa. Na karanci tattalin arziki. Daga nan kuma gwagwarmaya ta rayuwa, mun shiga harkar kasuwanci, duk da cewa dama mu 'yan bakin kasuwa ne. Mun shiga harkar kasuwanci kala-kala. Ƙarshe dai abin da na ke kai yanzu shine kamfani na Flexi Mover, wanda shine na ke son na buɗa shi, ganin challenges da kuma opportunities da muka gano a lokacin da muna karance-karancenmu a ƙasashen waje. Na fahimci cewa a harkar business da ake yi kusan duk kwafi-kwafi ne.
Gaskiya ne.
Amma akwai business guda biyu da ni ne believing cewa in dai aka iya solve wannan problem ɗin, akwai wahala, amma za ka samu wani sauƙi.
Na fahimta. Kun fuskanci ƙalubale dai daban-daban kafin kawowa wannan mataki.
Eh, gaskiya an fuskanci ƙalubale. Na yi sana'o'i kala-kala. Duk wanda ya sani ba mamaki zai kalli wannan bidiyon, in ya ji wannan maganganun zai iya ba da labari.
To amma su ma masu kallon mu ai za su so su ji daga gare ka. Wanne irin sana'u ne ka yi kafin kawowa wannan matakin?
To, da farko dai a taƙaice, tunda mu 'yan bakin kasuwa ne, tunda a unguwar Ƙoƙi na taso. Na yi harka kamar a 'yan kwanuka nan kasuwar Kurmi kenan. Mun sai da harkar kwanuka. Wannan ba zan iya manta da shi ba. Sannan bayan na dawo daga karatu na biyu, masters kenan, na shiga harkar farming. Na yi noma da kuma kiwon kaji. Shi ma wannan ba zan iya manta da shi ba. Saboda challenges da kuma opportunities da aka kuma irin Alkhairai da aka samu.
Da kuma irin alkhairan da aka sassamu. Alhamdulillah.
Sai ragowar sana'o'i irin na international trade da muka yi lokacin da ina karatu na a China. Na yi karatun, na turo kayayyaki irin na electronics da kuma kayayyaki na sawa haka. Shi ma wannan ba zan iya manta da shi ba a taƙaice.
To alhamdulillah, a yanda dai na fahimce ka, kamar duk karatun da ka yi, yawanci duk ka yi shi ne a ƙasashen waje ma.
Eh, gaskiya alhamdulillah na samu dama. Akwai wata shekara da former gwamna na Kano State, Engineer Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zo ya ba da sanarwa cewa zai ɗauki yara ya kai su karatu waje. Lokacin ina bautar ƙasa, ban yadda da abin ba gaskiya. Amma da na ga abin haka ne, na mai da hankali ne apply, na samu dama na je ne karatu a India. Sannan ya buɗe min ƙwaƙwalwa sosai, na gano abubuwa. A can ɗin ma na yi business sosai. Dan yawanci duk wanda suke karatu a wajen, ni nake saro musu kaya daga Mumbai na kawo musu makarantar da suke in siyar. Saboda ni mutum ne wanda yake ba mazauni ba. Na yarda da kasuwanci kuma shi yake riƙe da ni har zama wannan lokaci. Duk karatun da na yi har zaman yanzu, bana tunani na taɓa ɗaukar takarda ta na kai wani waje na ce a bani aiki, saboda kasuwanci na riƙe da ni sosai. To a nan ne na damu dama na je ne karatu a India. Bayan na dawo kuma shi ma na samu dama na ƙara yin application China, na samu wannan opportunity ɗin na tafi can.
Domin yin wani karatun na biyu. To wannan shine ya sa dama kaga da India da China duk wajaje ne na kasuwanci.
Duk wajaje ne na kasuwanci.
To ba ta za a yi kana son kasuwanci dan ka je karatu kuma ka ga baka samu Bai, ba zai yi ba gaskiya.
Gaskiya ka zauna a baya ba. To kuma sai yayi Allah ya waye gari da ka gama karatunka, ka kammala, ka dawo gida, sai ka kafa reshe naka na kasuwanci.
Eh, to gaskiya kamar yadda na fara gaya ma ɗazu, issue ɗin business baki ɗaya, supply chain a turanci, ban san me za ka fassara ba, da kuma abu da ya shafi marketing.
Na gane.
Waɗannan abubuwan guda biyu gaskiya challenges ne har yanzu a business duk duniya. Duk wanda zai iya solve wannan problem ɗin, to zai yi position ɗin kanshi a kasuwa.
Supply kamar irin delivery kenan.
Eh, delivery.
Daga ɗauki kaya daga nan a kai nan.
daga waje kaza zuwa kaza, eh.
Eh, na
Da kuma issue na kamar wannan da muke na communication.
Na fahimta.
In za ka iya communicating daga nan ɗakin zuwa duk inda kake so, baka buƙatar ka je wani waje ka business.
Kamar daga Kano zuwa Abuja, daga Abuja zuwa Lagos, duk makamantan
zuwa Abuja. To in za ka iya solve wannan, to shine dalilin da yasa na zo muka tattauna da wani abokina, Dr. Tijjani Ahmad, muka ce to ya kamata mu yi wani abu. Muna zaune muka yi wannan abu, muna harkokinmu, muka kirkiri wannan kamfanin na Flexi Mover. Kuma muna da dream sosai, target ɗinmu ba ƙarami ba ne ba.
Gaskiya ne.
Amma sai muka ce mu fara da kaɗan, mai understanding ɗin challenges ɗin da kuma opportunities ɗin da suke ciki.
Gaskiya ne, saboda yaro ma kaga da kaɗan kaɗan yake girma.
Eh, to wannan shine abu na kuma alhamdulillah gaskiya, based on yanda na tsaya na jajirce nake yin aiki, duk kwastomomin da muke mu'amala da su sun fi ɗaruruwa ko in ce dubunnai a cikin jihar Kano za su iya ba da labarin menene Flexi Mover. Na canza wa industry ɗin daga lokacin da muka fara aiki zuwa yanzu. Na canza wa industry ɗin ta Kano, na canza mata status. Kamfaninmu ya kawo abubuwa da dama wanda a da yacce ake yin abun gaskiya, mu mun zo da wani sabon abubuwa, irin kaman ka ba da kayanka sai magariba wani zai zo ya kawo maka, wani sai ka gaji, wani ya zo a lalace. Gaskiya abin da na zo na duba sai na ce to wannan matsalolin sai mun wannan sai mun ga magance su.
Sai an magance su.
Kuma wannan ya sa ya ba mu dama mun yi positioning ɗin kanmu cikin ƙanƙanin lokaci. Mutane sun aminta da mu, kuma muna yi musu aiki sosai da sosai.
To misali yanzu akwai wani challenge da kake fuskanta ga ma'aikatan ku kenan? Ka san abu idan aka ce maka ba mutum ɗaya ne ko biyu za su yi ba, aka ce maka mutane ne za a tattaro a tafiya tare da su, kamar wannan na kasuwanci, to wani in ka san halinsa, wani baka san halin shi ba. Ko wani irin ƙalubale da kake fuskanta akan haka?
Eh, gaskiya akwai ƙalubale. Ita harka ta delivery, ni ma da na fara ta na yi tunani ba haka take ba. Gaskiya na yi tunani abu ne wanda yake zan zo in setting ɗinsa zuwa ɗan wani lokaci na je na ci gaba da harkokina, tunda ina da wasu abubuwan ban da wannan da nake wanda nake ganin abu na. To amma bayan na fara sai na ga ba abu ne wanda yake zaka iya bari ba, kama bar wani ya maka tukun. Dole akwai challenge na ma'aikata wanda suke mana aiki. Wannan sai mu awa 24 muna wannan magana da kai. In na ce zan wannan time ɗin mu a nan ba zai bar mu ba mu yi. Amma ya samo asali ne da mindset ɗinmu na mu nan mutanen arewa da kuma al'ummarmu da muke nan. Yawanci in ka ɗauki ma'aikaci, yanda yake kallon ka da yanda yake kallon business ɗinka ba shi ba ne yanda in ka ɗauki ma'aikaci a wani ɓangaren.
Na fahimta.
Eh, to wannan yana daga ciki. Sai kuma yau da gobe ba za a rasa ba. Kusan shi harkar delivery, riders da za su yi maka aiki, success ɗinka, to riders ɗinka su ne success ɗinka. In dai baka samu ma'aikata jajirtattu ba, to gaskiya za ka samu ƙalubale kala-kala a ciki.
Eh to, haka ne, dama ana faɗa aka ce idan ya zamanto iyayen gida sun daƙile yaran nasu, to yaran nasu kan yi musu abubuwa na rashin kyautawa. Amma idan ya zamanto cewa kamar iyayen gidan sun ba su cikakken dama, to su ma sukan iya tsagaitawa gurin wani ɓanna.
To gaskiya mu ni a ɓangare na ba haka ba ne. Zan iya cewa duk wanda ka ga ya yi ƙorafi, To, ya bincike kansa. Na yi tsari mai kyau kafin ka shigo, kuma is open. Abinda nake kusan kullum nake ga ma'aikatan mu cewa mu ni am very democratic kuma flexible. Shi yasa ma muka ɗauki wannan suna muka sa kamfanin Flexi Mover, because idan aka ce flexi, it means abu da yake flexible. To, mun bar management ɗinmu, akwai wani theory da ake apply na management wanda ka ba ma'aikata dama.
Sosai.
Ba autocratic ba ne. Mun ba su dama, mun buɗa musu, mun ba su kuma conditions na in za ka yi aiki da mu, ga abin da za mu yi maka, ga kuma abin da za mu maka. To, babban dai kalubale shine, ko kuma nasara shine, duk wanda ya maka aiki ka sallame shi.
Sosai.
To, mu a Flexi Mover, tun daga aka kafa kamfanin nan, tun muna running at loss har muka fara running at profit, ba mu taɓa ɗara kwana ɗaya da salary ba mu biya. Wannan shine proud ɗina nake maintaining. In yau za mu biya salary 10 ga wata, to za mu biya shi 10 ga watan nan.
Alhamdulillah.
Kuma ba mu taɓa rage wani ma'aikacinmu, in ya ji mu yana ci, da wanda suka bamu da wanda muke tare, naira ɗaya ba. Abin da muka yi mishi alkawari na basic salary ɗin shi za mu biya shi. Kaga ba dalilin da zai sa mu samu challenges ta wannan bangaren.
Gaskiya ne. Masu kallo za su so su san ko kana da iyali?
Ya, alhamdulillah, ina da mata kuma ina da 'ya'ya guda uku.
Alhamdulillah.
Kuma muna zaune cikin ƙoshin lafiya da nasara da lokacin kusan ma zan iya cewa watakon nasarorin da mutum yake samu a rayuwa nasarori ne na family.
Gaskiya ne.
A duk lokacin da ka samu family mai kyau, to za ka ga nasarorinka suna haɓaka.
Suna ƙara ka haɓaka.
Eh, to alhamdulillah, gaskiya ta kowane bangare mun samu family mai kyau, kuma muna cikin zaman lafiya da iyalanmu da kuma dukkanin wanda suka jibanci kusa da mu na wannan ɗinmu.
Alhamdulillah. To, masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo.
Kusa da Online TV ga kafar wayar da al'umma.